Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marigayya kashi na 8.
Bayan sun gaisa, Baffa ya tambaye shi wajen su Alhaji, sai ya gyaran murya ya ce, "Yauwa, ina ga zaka bari Khadija ta ɗan ƙara kwana 2, dan mahaifiyarta ta ce akwai abubuwan da suke yi na gyara wanda al'ada ta tanada. Da haka ina ga ka barta ta ɗan ƙara kwana 2 mu gani." Eh, kuma dama zuwa muka yi wai mu tafi da ita Baffa. Allah sarki, ina ga a ɗan ɗaga musu ƙafa, gara su gama shirye-shiryen nasu. Ba za su ɗauki lokaci ba su ma na sani insha Allah. Babu yadda ya iya, kwarjinin Baffa ya sa ba zai iya masa musu ba. Da haka sai kawai sun kuya da kai. Baffa ya mishi sallama ya fice ya bar shi a nan cike da takaici. Ya Baffa zai masa haka? Wannan shawarar Momi ce? Ko kuwa dai Khadijan ce ba ta so ta koma? Amma dai bari Khadijan ta fito ya ji daga bakinta. Ya gyara zama ya haɗiye malulan da ya tokare masa maƙoshi. Ya ɗan saita fuskarsa jin motsin ana taɓa ƙofa daga cikin gida. Ya miƙe ya koma kan kujera zaman mutum ɗaya ya zauna. Khadijan ce ta shigo da sallama. Bayan ya amsa ta nemi guri ta zauna akan tirisita ta gefen da ta fi kusa da shi. Bayan sun gaisa ta ce, "Ya kuke kai da yara? Sun ce mun ku kaɗai ne a gida, ko gidan Hajiya baka kai su ba." To ina zan kai su gari a kulle? Dole haka muka zauna mu kaɗai. Idan ma dai Ummi tana taimakawa. Jiya ne kawai da shekaran jiya aka ce ba ta da lafiya. Allah sarki, ai iyayenta suna mana kirki gaskiya. Allah ne kawai zai biya su. Sai ka yi shiru na wani ɗan lokaci. Idan dama yana da niyyar gaya mata wasu kalamai masu daɗi, to Baffa ya goge masa haddasu. Yanzu haushin kowa ma yake ji. Sai dai fatansa ɗaya, ya ga ko zai iya tsara Khadija ta canza wannan tsarin, dan yana jin idan ta ce tana son ta koma ba za a hana ta komawa ba. Da ni fa zuwa ne mu tafi, amma na ji Baffa ya ce wai kamar zaki wanka ne ko gyara, wai sai wasu kwanaki sannan zaki dawo. Ta ɗan gyara zama. Eh, Momi ta ce wai abin nan sai na yi wankan jego, kuma dai da ‘yan gyare-gyare ma, kuma sannan na ƙara hutawa sannan na koma. Wai biki gaya Momi cikin bai ƙarasa wata 3 ba ma? Nasa ta haihuwa ake wankan jego. Ke dai idan akwai wani dalili ki gaya min, sai mu ga yadda za a yi. Da ya ‘yar dariya. Shi ne dai dalilin, gashi kuma na gaya ma. Don kaga har yanzu ma ban gama jini ba, kusan kwana 5 kenan. To yanzu babu yadda za a yi mu koma yau? Na san ai duk wani gyara ba zai gagara ba. Tunda kin samu lafiya, ga laulayin ma yanzu babu. Gaskiya ka yi haƙuri kawai me yadda Baffa ya faɗa. Kwana nawa ne za ka gama na dawo gida? Ya sunkuya da kai. Tabbas wannan tsarin na Khadija ne. Sai dai bai san laifin me ya mata ba take son ta yi punishin ɗinsa haka. Murya ta ce ta katse masa tunani. Kar ka damu, insha Allah zuwa bayan sallah zan dawo. Kaga kafin nan ma Momi ta samo min mai aiki. Bayan sallah? Haba, wajen sati 3 fa kenan. Ai na zata duk inda aka kai next week kin gama hutawa. Kuma mai aiki ai Habi za ta kawo bayan sallah ko? Ban sani ba, wai dan kada ta bani mamaki. Gara a samo min wata. Tun daga aikin gida, ga hidimar yara, sannan ga makaranta zan koma idan an buɗe gari. Kaga ina buƙatar taimakon mai aiki ko? Sai a lokacin ma ya tuna ashe tana zuwa jami'a. Amma dai shi har yanzu bai gane dalilin da yasa ba za ta koma yau ɗin ba, har sai nan da sati 2. Ya dai fahimci so take kawai ta ce aikin gida da na yara ya mata yawa. Kuma shi bai ga wata wahala a ciki ba. Tunda ma'uma ko sau ɗaya bata taɓa ɗaukar mai aiki ba, haka take komai da kanta. Kawai dai ya fahimci maman Khadija tana da son zuciya da iko, shine take son ta juya shi kamar yadda take juya baffansu. Kuma gaskiya shi ba zai ɗau wannan ba. Haka da ya gama kwana-kwanansa ya tashi ya kwashi yaransa suka wuce gidan Hajiya cike da takaicin momin Khadija, wadda dai ita ya ɗora laifi. Gani yake kamar ita ce take juya Khadijan da baffan gaba ɗaya. Da na momi ta ba da umarnin a samo mata 'yar aiki. Ransa a ɓace ya shiga gidan Hajiya. Yana shiga ya tarar da Yaya Jidda a gidan ita da yaranta. Suna zaune a falon Hajiya suna hira. A gaggauce yaran suka gaisa da Hajiya da Yaya Jidda suka shige wajen Baffa da gudu. Yanda yake zaune yana jiran Kamal ɗan autan gidan ya dawo daga shan mai ya kai su unguwa. A nan Mustapha ya zauna wajen Hajiya da Yaya Jidda. Bayan sun gaggaisa ya dubi Yaya Jidda ya ce, "Ke yaya sai ka ce jira kike a buɗe gari ki taho? Har ma ki riga ni zuwa?" Da ya dariya ta ce, "Ni dama babu ni a lockdown, in dai gidan nan ne kullum sai na zo.
Alhaji ma ya gaji ya bani. Hajiya ta dube shi ta ce, ya jikin Khadija? Ya ɗan karkata kai ya ce, da sauƙi. Jiya ma mun yi waya da momin tata ai. Ta da gida ko sai kun fita daga nan sannan za ku ɗauko ta? Ya ja gajeren tsaki sannan ya ci gaba. Daga can muke, wai mominta ta ce bata gama hutawa ba tukunna, sai an mata wanka da gyara sannan za a dawo da ita zuwa bayan sallah. Hajiya ta gyara zama ta kama haɓa. Ikon Allah. To kai kuma sai ka ce me? To Hajiya, ya zan yi? Shi ma baban nata bayan mun gama magana da shi ya ce na zo na ɗauke ta, ina zuwa kuma ya canza zance. Ya ce wai na batta. Ita ma kuma Khadijan kamar haka ta zaɓa. Kin ga kenan babu yadda zan yi da ita. Da a ce ma ta bani haɗin kai ne ai za ta iya canza mun ra'ayi. Dan na kula kamar duk wannan shirin nata ne. Kafin Hajiya ta ce wani abu ya ji da ta ce, ai kuwa lallai shiri. Barin ne sai an yi wani wanka da gyara? Lallai matan nan. Ni fa dama shi sa yaran 'yan bokon nan wallahi ba sa burge ni. Ciki fal iya yin tsiya? Hajiya ta ce, to me suke nufi? Wannan duk ranar da ta yi wa ai sai ta shekara suna mata gyara sannan za su baka ita. To yanzu ya suke so kai da waɗannan yaran? Ko dan ba ita ta haife su ba? Tunda ai da nata ne haɗa za ta yi da su, ko kuma ita da kanta ba za ta tafi ta bar su ba. Wannan ai ba tsari ba ne ma. Sai dai da yake dama an bar gida a hannun mace, ai dole a ga son zuciya irin wannan. Ya gyara zama yana faɗin, su suka sani kuma. To yanzu ya za ka yi da yaran? Ko haka za ku haƙura ku yi zaman ku tunda dama ba fita? Ko kuma nan za ka bar man su mu yi zaman mu? Ka ga na sha allura a wajen Dr. Nasirin. Ya dubi Yaya Jidda sannan ya ce, da tunani nake na basa a wajen Yaya Jidda. Sai na koma na ɗauko musu kayan su. In ya so sai a bar su iyayen Khadija mu ga lokacin da za su dawo da ita. Harajiya ta buɗe baki za ta yi magana ya ji da ta tara numfashinta. Eh to kuma kaga sai mu yi zaman mu. Sai dai ka san gidan namu ƙarami ne. Wajen kwanan zai musu kaɗan tare da nawa yaran. Ko nan ɗin ma wajen Hajiya ka basa ai duk muna tare tunda kullum ni nake zuwa. Na tsaya akan hidimar gidan. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci kowa da abin da yake tunani. Jima kaɗan Hajiya ta ce, to haka ma yayi ai. Ka bar min su a nan ɗin. Tun daga baita tana nan za ta yi duk wata hidimar su. Tun da kaga ai ba ma tsari a ce kana zaune a gida daga kai sai yaranka, yaran ma mata. Ba damuwa, zan je in ɗauko kayansu kafin 5 ɗin ta yi. Ya tashi ya fice wajen Alhaji. Ya ji da tabi bayansa da kallo. Ya ba ta tausayi, amma gaskiya ba za ta karɓi sa a ba. Gara dai a nan ɗin. Can gidanta ita ma da nata yaran, waɗanda idan ta ga dama nan take turo su wajen Hajiya su ci abinci, su yi komai. Sannan kuma a ƙara mata wasu, gaskiya ba za ta iya ba. Sai da la'asar ta kusa sannan ya fita ya je gida ya haɗo musu kayansu ya kawo, sannan ya koma ya bar su. A karo na babu iyaka kenan da ta ɗau wayarta ta buɗe WhatsApp ta duba. Har yanzu bai amsa message ɗinta ba, kuma bai biyo WhatsApp call ɗinta ba. To me yake faruwa ne? Allah dai ya sa lafiya Mustapha yake da shi da yaran. Da farko da ta ga ta yi magana ta WhatsApp bai kula ta ba, kuma ta kira shi ta WhatsApp ɗin bai ɗaga ba, sai ta zata ko fushi ya. Amma dai zuwa yau kwana 3 abin ya fara bata tsoro. Kada ta je ko wani abin ne ya same shi. Ta riga ta san babu credit a wayar, don haka ko balance ma bata duba ba. Shi ɗin ba mutum ne mai son saka mata credit ba. Idan ma ta yi magana sai cewa za ta kirawo ko kuma me za ta yi da data. Idan aka yi albashi dai idan ta yi magana yakan saka mata ₦500, shi ne za ta samu ta raba, ta sa data sauran ta ɗan yi waya. Da haka yanzu ma babu na wayar, sai dai data ɗin da ta yi mata saura. Ta yi tsaki sannan ta sauka daga kan gadon Nabila inda take kwance ta wuce ɗakin Momi. A falo ta samu Momin tana zaune tana kallon tafsiri a tashar Sunna TV. Ta zauna a kusa da ita bayan da ta yi mata sallama ta amsa. Sai da suka ɗan yi jim kaɗan, ta kula dai Momin babu abin da za ta ce mata. Sannan ta ce, Momi, da Allah ki ɗan saka min wanke mana a waya. Ta kalle ta tana dariya ta ce, wanke kuma? Ina Mustapha, ko kuma yau ba na shi kike so ba, tunda kina gidana nawa kike so. Ita ma dariya tai tana ƙara langaɓe kai. A'a Momi, dan Allah dai ki taimaka. Wallahi ya saka min ƙararwa ne, kuma dai kin san ba ni da kuɗi. Ke kenan kullum baki da kuɗi. Momi bari dai in fara aiki. Shi Mustapha ko na ɗan kashewa baya baki ne? Balle ga ki 'yar makaranta? Ta ɗan marairaice. To ai kin ga yanzu an yi hutu Momi. Duk 'yan sauran canjin ma na kashe. Shi yasa kike maula kuma? To ɗauko min wayata a ɗaki in saka miki a cikin wanda mijina ya bani. Ta miƙe tana dariya ta ce, Momi. Baffanta ba ya miloniya ba ne, Amma dai ta san yana da kyauta. Duk da Momi tana sayar da 'yan kunnaye da sarƙoƙi, amma duk wata sai ya tura mata kuɗin kashewa account ɗinta. Sai dai ko ya tura mata babu yawa, amma fa sai ya tura. Kuma idan dai ta buƙaci wani abu bayan wannan, yana iyaka bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya yi mata, sai dai ko idan babu hali. Ta yi zaton haka za ta je ta samu a wajen Mustapha, musamman da yake yawan yi mata kyaututtuka da sa mata credit a waya lokacin yana neman aurenta. Sai dai bayan ta shiga gidan sai ta tarar ba haka ba ne. Don wani lokacin akan ya saka mata kati a waya, ya gwammace ya bata aron wayarsa ta yi waya. Ko da ta koma makaranta ma ta yi zaton zai dinga ɗan bata kuɗin makaranta da kuɗin kashewa. Sai dai tun a ranar farko ta gane ba zai jure ba, domin da farko bayan ta gama shirya ta yi zaton zai kai ta ne. Amma sai dai suna fitowa da aka zo inda zai ɗauke hanya ya wuce ofis ɗinsa, sai ya ce mata ta sauka a nan ta hau motar haya. Da ta yi maganar kuɗin mota kuma sai ya ce mata wai ya zata tana da kuɗi. Ta dai samu ya bata ₦1000 kamar ba dan ran shi ya so ba. Dan daga ranar ma sai ya zamana ta daina damuwa, sai ta yi sauri ta shirya ta bi shi. Yawanci sai ta jira idan ya fita sai ta kama hanya a motar haya. Kuɗin motar ma tana shirin ta tambayi Baffa ya ringa bata aka shiga lockdown. Kuma har yanzu tana da niyya kafin ta koma gida ta sanar da baffanta kawai ya dinga tura mata kuɗin mota. Tana ta wannan tunani ta je ta ɗauko waya ta kawo Momi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta tura mata katin ₦1000 kamar yadda ta buƙata. Nan da nan ta koma ɗaki ta sake haihuwa kan gadon Nabila, sannan ta danna masa kira. Sai da waya ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka. Cike da isa yana magana da kyar ya amsa sallamarta. Haka ma gaisuwar ta kamar ba zai amsa ba. Wannan ya sa jikinta ya sanyi, kuzarin da ta fara waya da shi duk ya gushe. Cikin sanyin murya ta ce, "Babe, ya na ji ka haka? Ko ba ka da lafiya ne?" Sai da ya ɗan yi jinkiri sannan ya amsa, "Lafiya ta ƙalau. Ke kin damu da lafiya ta ne da kike wannan tambayar? Ba dole ki ji na haka ba, tunda kin zaɓi ki nesanta kanki da ni." Dan ta fahimci inda zancen ya dosa, amma da yake so take ta waske, sai ta ce, "Haba babe, ya za a yi na guje ka? Dan da fa kuka tafi daga nan nake ta maka message ta WhatsApp, baka gani ba ne? Kuma wallahi har wayan ma ka san bani da credit. Yanzu ma da kyar na samu Momi ta saka min 200, shine nake kiran ka fa. Haba babe, ya za ka ce ban damu da kai ba? To idan kin damu da ni ya za a yi na zo har gidanku, ga azumi kin sani, gashi kuma ana lockdown. Amma kina kallon mu ne da yara duk muna ta murna zaki dawo. Amma kika ce ba za ki dawo ba sai bayan sallah. To ai na gaya maka wannan ba ni na tsara haka ba, Momi ce. Kuma ka san idan mace ta haihu dai ana yin gyara da sauransu. Sallah ma fa bai fi saura kwana 16 ba. Haba babe, to me na fushin?" Shiru yayi ba tare da ya ce mata komai ba, suna sauraron numfashin juna. Ita ce ta gaji da sauraro ta ce, "Ya na ji shiru ne, ina yara na?" "Ai baki damu da su ba, shi yasa suna ta cewa ki biyo su ki gaki." Ta fara gajiya da wannan mitar tasa da duk abin da ta ce sai ce bata damu da su ba shi da 'ya'yansa. To wai ita bata buƙata a damu da ita ne ko me yake nufi? Shi ba zai iya kula da ita ba, kuma ya bar ta cikin nutsuwa inda za a iya kula da ita ma don ta dan samu nutsuwa yana nema ya hana? Da ɗan yi murmushi mai sauti tana danne fushinta, sannan ta saita muryarta ta ce, "To don Allah ka yi haƙuri ka daina cewa ban damu da ku ba. Kai ka san na damu da ku. Kamar yau ne zaka ga lokacin yayi na dawo. Ko ba shi kenan ba?" Amma dai da zaki da yanzu ai da yafi ko? Haka kawai ni ba goro ba kin saka na azumi babu mata? Kawai idan an buɗe gari na zo na ɗauke ki mu tafi. Shine kawai zan san kin damu da ni. Ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Ah, babe, to me zan ce wa Momi? Ni daɗi miji? Zan bi mijina kenan ko me?" Ba wani daɗi miji, ai aure ne kuma ita ma ta sani. Haka dai suka ɗauki lokaci suna waya ba tare da ta amince za ta dawo ɗin ba. Maimaita masa kawai take sai bayan sallah. Da haka kusan a fusace katse waya ba tare da sun yi wata sallamar kirki ba. Ta jefa wayar akan gado kusa da ita, ta ja tsaki, sai kuma ta kifa kanta akan filo sai hawaye. Ta gode Allah Nabila na ɗakin Momi tana bacci, da sai ta gaya Momi tana kuka. Ta fara nadama saka da ta Momi ta ce ta zauna a gida har bayan sallah. Yanzu gashi yana fushi da ita. Ita bata zata wannan abin zai sa ya fushi ba, dan da ta san zai yi fushi da ko gidan ma ba za ta taho ba. Za ta haƙura ya je ya ɗauko ta. Ba ta sani ba ko za ta iya jure jinsa a cikin damuwa har na tsawon sati 2 ko 3. Amma dai za ta gwada. Dan da kunya ta ce a bata sai bayan sallah, sannan yanzu kuma ta zo ta ce za ta koma. Haka ta ƙarasa wunin ranar cike da damuwa da nadamar zaman da ta zaɓa za ta yi a gida. Haka ta ci gaba da haƙuri tana buga masa waya, wanda kullum idan ta buga gaisuwa kawai suke yi, babu wata magana mai daɗi. Kamar ma shi dole take masa. Abin yana matuƙar damunta, don haka ta fara rama, wadda Momi ta zata don ta ci gaba da azumi ne.
Tunda ta samu lafiya. Idan ta yi zuru-zuru aka yi magana sai ta ce wai azumi ne da wahala. Dan da ya kai su gidan Hajiya bai sake zuwa ba, tun da garin a rufe yake ba a fita ba. Sai yanzu Asabar lokacin saura sati ɗaya sallah. Yana fita ya tsaya a shagon telansa ya karɓar musu ɗinkunan kayan sallah, wanda tun kafin a fara azumi ya kai, wanda har da na Khadija a ciki. Ya tsaya aka ba shi leda ya warware nata waɗanda ba shi da niyya ya kai mata gidansu. Ya dai yadda zai ajiye mata a ɗakinta duk lokacin da ta dawo ta gani. Yana karɓa kai tsaye wuce gidan Hajiya, cike da kewar yaransa. Dan daga nesa ya hango Habib a zaune a ƙofar gida tare da wani yaro. Ba wasa suke ba, a zaune suke kawai sun yi shiru, kowa da abin da ya dame shi. Kafin ya ƙarasa tsayar da mota ya taso da fara'asa. Ya gyara tsayuwar mota ya buɗe ƙofa yana sake ƙarewa Habib ɗin kallo wanda ya zuru-zuru kamar wanda ya kwana da yunwa. Abba sannu da zuwa, murya Habib ta katse shi. Yau Habib, ya na ganka kamar kana jin yunwa, ko azumi kake fara baka wahala tun da safe haka? Idansa ya ɗan yi raurau ya ce, eh, azumi nake yi. To baka yi sahur ba ne? Ba sosai ba, baƙin tuwo ne kuma ba na ci. Gashi kuma babu wani abincin a gidan sai shi. Na ɗan ci kaɗan dai. To ba sai ka fasa yin azumin ba? Da safe ka yi breakfast? Hajiya ma haka ta ce na fasa yin azumin, amma ni na ce zan yi. Idan ma ban yi ba ba abinci zan samu ba sai an sha ruwa. Tunda muka zo ma sau ɗaya na sha azumi. Cike da tsananin mamaki ce, ban gane ba abinci kake samu ba, sai ka ce wani almajiri? Ba a baka abinci ne a gidan? Ina Baitu? Ai Baitu sai da rana take zuwa. Kuma safiya na yi Hajiya take cewa mu tafi gidan Anti Jidda mu yi wanka a can mu ci abinci a can. Kuma idan mun je sai Anti Jidda ta ce babu abinci, sai dai kawai wata ran ta ba mu bakin shayi da ragowar kosai ko doya. Idan kuma mutum ya dame ta sai ta yi ta faɗa. Ita ma Shukura da Nasirin ragowar kunu ne kawai, ko kuma idan an yi sa'a an rage abincin shan ruwa shine ake ba su. Mamakinsa ya ƙaru ya ce a'a, ai na tura Anti Jiddan kuɗi a sayi indomi da cornflakes har da madara. Ba a siya ba ko me ya faru da su? Ya ɗan zaro ido. Tab, tunda muka zo ba mu taɓa cin indomi ko cornflakes ba. In an sha ruwa dai da yake muna gidan Hajiya shine ake haɗa mana shayi da madara har da ƙwai ake soya mana da kaza. Amma dai da rana babu wanda yake ba mu abinci. A wajen Hajiya ma muke shan ruwa tare da ita da Alhaji. Ya yi matuƙar mamaki kuma ya ji tausayin Habib. Amma kuma yana matuƙar mamakin yadda za a ce ya ji da ta bar masa yara da yunwa. Ranar da ya kawo su bayan ya tafi ta kirawo shi tana tambayarsa kuɗi a siya kayan shayi da indomi. Kuma a take ya tura mata ₦10,000 don a siya da wuri. To me ya faru da kuɗin da ake hora masa yara da yunwa? Tare suka jero da Habib ɗin suka nufi cikin gidan. Suna dab da shiga suka ci karo da Afaf tare da Shukura da Nasirin, kowace sanye da hijabinta. Nan da nan suka faɗa jikinsa suna murna. Abba, Abba! Bayan ya amsa gaisuwa sai ce ina za ku je? Afaf ta ce gidan Anti Jidda za mu je su yi breakfast. Ke kina azumin ne? Eh, ina yi. To ku zo mu wuce ciki ku yi breakfast ɗin a nan. Nasirin ta yi dariya ta ce tab, ai babu abinci. Da an gama shan ruwa Baita take juye duk ragowar abincin ta tafi da shi. Kuma Hajiya ce take cewa mu je gidan Anti Jidda a dafa mana indomi. Amma idan mun je ba a dafa mana. Baƙin shayi ake ba mu da ragowar ƙosai ko kunu. Ya ɗauki Shukura ya ja hannun Nasirin yana cewa ku zo mu je. Bayan sun gaisa da Hajiya ta ce to ka ba su su je gidan Jidda ta dafa musu indomi ɗin su karya sai su dawo ko? Yunwa suke ji ga suna. Nan suka yi wa Hajiya bayanin abin da ake ba su idan sun je gidan Yaya Jidda. Ita ma ta yi mamaki sosai ta ce to me yasa ba ku taɓa faɗa ba? Nasirin ta zumburo baki ta ce yayi Mina ce ta ce wai duk wanda ya faɗa sai ta ci ubansa, sai ta karta masa rashin mutunci dan ta san mu da tsinin baki. Daga Hajiya har Mustapha mamaki ne ya kama su. Mina ita ce babbar 'ya a wajen Yaya Jidda. To amma me zai sa ta yi hakan bayan Jiddan da kanta ta gaya wa Hajiya ya turo kuɗin indomi da kayan karin kumallon yara? Ta ce lallai daga Jiddan har Aminan za su same ni ne. Saboda tsabar takaici Mustapha kasa magana yayi. A nan ya sake ba da kuɗi Habib ya fita kanti ya siyo musu indomi. Yana kawo Afaf ta dafa musu da ƙwai, tun da dama da akwai a gidan. Haka ya saka su a gaba duk sai da suka karya azumin suka ci suka ƙoshi. Nan ya zauna suka ci gaba da hira wajen Hajiya tunda shi ma Alhaji ya fice. Sai dai har la'asar ta kawo jiki ya Jidda bata zo gidan ba saboda yaronta Abdallah ya shigo gidan lokacin suna cin indomi. Shi ma ya zauna aka ci da shi. Kuma yana gama ya koma gida ya gaya uwarsa abban Afaf ya zo. Har ma ya sa an dafa musu indomi da ƙwai. Don haka tana sane ta ƙi zuwa saboda rashin gaskiya. Haka ya wuni a gidan ransa a ɓace yana tunanin mafita. Tabbas duk Khadija ce ta janyo mai wannan wulaƙancin.
To yanzu ya zai yi da yaran? Idan ya tafi da su ba za su bar shi ya zauna a natsa ba. Kuma ya san Hajiya ba za ta bar shi ya tafi da su gida su zauna tare da shi ba. Sai dai kamar yadda ta riga ta faɗa, ya je ya siyo abubuwan da suke buƙata ya kawo, ita sai ta dinga dafa musu kafin baita ta zo. Domin ita baitan mijinta ne ba shi da lafiya take jinyarsa, shi yasa ba za ta iya zuwa da safe ba. La'asar na matsowa ran shi ya sake ɓaci, kuma har lokacin ya ji da bata iso ba. Bayan ya idar da la'asar yana zaune akan da duma yana tunanin mafita, Habib ya shigo ya same shi. Bai daɗe da zama bai ce, Abba, da ma ka kai mu gidan mama. Kaga dama mun daɗe ba mu je ba tunda muka koma gida. To ai da sallah za ku je ko? Ko ba kwa son zama a nan ɗin ne? Ai kaga yanzu Hajiya da kanta za ta dinga ba ku breakfast ɗin ko? Nan ɗin ma muna son zama, amma can ɗin ma muna so. In ya so idan Anti Khadija ta dawo sai mu dawo. Nan sauran yaran suka shigo suka sa shi a gaba akan su dai gidan mama suke son su je. Shi ɗin ma yana son ya kai su, don ya san a can ba za su ba su da yunwa ba, tunda ko babu mai aiki akwai 'yan mata. To amma yanzu hakan yana nufin kenan ba za a iya riƙe masa yaransa a gidansa ba, ko me? Ita kuma ya ji da me take nufi? Gashi ta ƙi zuwa. Shi kuma ba zai je gidanta ba, don ya fi so ta zo su yi a gaban Hajiya. Haka dai yaran suka sa shi a gaba dole ya amsa zai wuce da su. Ita ma Hajiya da ya gaya mata zai kai su sai ta nuna ɓacin ranta. Dan gani take kamar fushi da yadda ya sami yaran. Sai da Alhaji ya sa baki kuma suka ga Nasirin tana ta neman saka musu kuka, sannan suka bari ya kwashi yaran suka wuce gidan maman su Ma'u.
Je zuwa dai. In fitsari banza ne kaza ta yi mana. Gashi nan ‘'yan uwanka ma sun kasa riƙe ‘ya'yan. Kuma a haka kake ta neman ɓata musu tarbiyya. A haka kake so su zama wasu iri yadda ko ina za su je ba za a iya riƙe su ba. Yau dama wasu ‘ya'yan ai sai dai dangin uwarsu. To, Allah dai ya taƙaita. Amma in ba kai da gaske ba, waɗannan yaran sai ka rasa ina za ka tsoma su. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.